Da angulu da kan shamuwa tare da haɗin wasu mayagurban 'yan siyasa waɗanda ba su ƙamnan Nijar. Watanni 19 al'amura sai ci gaba da dagulewa suke yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Su da kansu abin ya zame musu alƙaƙai, ɗaki zahi rana ƙuna. Dalilin kenan da suka kira taron cin amanar ƙasa cikin gaugawa, wanda yau 20 ga watan Fabrairu nan babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya jagoranci liƙe wannan taro. Sai dai wallahi abin akwai ban tausayi a ce mutane da ke kiran kansu musulmi, waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi da Alƙur'ani, kuma shekarunsu sun sha, su taru suna ma juna ƙarya, saboda wallahi sun matallahi su da kansu sun san babu gaskiya cikin zancensu. Yau Cani ya ba da tausayi matuƙa, saboda har yanzu bai gane tabi'a da yawa daga cikin 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sun tara ma Cani raga, kuma bisa ga dukkan alamu sun zarge shi, sun ɗarme shi tam. Da kashi maganganun da aka faɗi wajen wannan taro, abin yana tada hankalin duk wani mai imani. Sai kaga kowa ya zo cikin jawabin nashi wai yana magana da sunan 'yan ƙasa, yana cewa wai taro ne da ya shahi kowane rukuni na 'yan ƙasa. Sai ka ji ya ce wai matakan da aka ɗauka abu ne wanda yake yana gyaran 'yan ƙasa, abin yana birge su, sun yarda sun amince a zartar da duka shace kwaɗin da waɗanga ƙwarorin mutane suka shigo cikin ɗaki suka zayyana suke son su cilasta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. Abin da yasa na ce Tani ya bani tausayi a yau, saboda wallahi mutanen ga sun nuna ma Cani sam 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 ba su ma ƙamnar shi. Kaka za a yi mutumin da ya shahi wata 19 cikin ɗaki bai san miyar da ake sha ba cikin ƙasar mu ta Nijar saboda tsabagen tsoro, saboda shi da kanshi ya san babu gaskiya cikin lamarin shi. Za ku zauwa ku ce wai kun ba shi shekara 5 renouvelable, ma'ana abin da aka yi ƙasar Mali shine za a yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar wai su ga nasu shaci faɗi, wai Cani ya shekara 5 banda waɗanga watanni 19 da ya kwance cikin ɗaki, wai ya yi shekaru 5, in aka gani al'amarin tsaro bai ida daidaita ba kuma ya ƙara yin wasu shekaru 5. Sa'an nan kuma cikin gata na su suma irin ta zomo da kura suka ce wai kuma lokacin da za a kaɗa gangar siyasa yana da dama shi ma ya aza takarar shi da shi da kwambaganin shi. Sannan wani abin da ke ba da dariya cikin lamarinsu, wai suka ce a yi macani da shi da kwambaganin shi akuwa a manasti. Laihin mi suka yi? In har da gaske ne kun yarda kun amince cewa al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 abin kware ne, to amnesty da neman akuwan mi za a nema macani? Tarihi ya ba mu gaskiya, saboda cikin shirye-shiryenmu da suka gabata duka gaba ɗaya baki ɗayan shace kwaɗin da aka faɗi wajen wannan taro mun yi zancen su. Har ila yau kuma wata tumƙa da warwalewa da ke da kwai cikin lamarinsu shine wasu suka ce wai a roshe a wargaje jam'iyyun siyasa gaba ɗaya baki ɗayansu a ƙirƙira sabi. Hanya ku ta sabu bindiga a ruwa. Sannan kuma wani shirme da ke da kwai cikin zancensu, wai kuma ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya baki ɗinsu a haramta musu yin siyasa. To in an haramta ma ma'aikatan gwamnati yin siyasa, su sojoji an halalta musu ko da yaushe su zo su aiwatar da juyin mulki, abin yana da kamar wuya. Wai gurguwa da auren nesa. Sun ce wai suna buƙatar a mai da Cani général des armées, ya zamana babu soji ko guda ɗaya tilo da ke da girman gala daidai da tashi cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali abin da kowa sani ne, Cani ko école de guerre bai yi ba. Shin nan wurin sojoji sun lamunta ko kuma a'a ta ciki na ciki? Sai kuma wata tashin tashina da ke da kwai cikin zancensu, inda suka ce ya kamata a kafa wata kotu mai zaman kanta mai cikakken iko da za ta bincike ta balkano mayya-mayyan laifukan da aka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar, kamo daga cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Har suka zana affaire MDN Gate, wanda kowa ya san da yawa daga cikin sojojin da ke da ku cikin CNSP suna da hannuwa dumu-dumu cikin wannan lamari na affaire MDN Gate. Sun yi zancen a yi balkanin abin da duk ya kwaru a game da al'amarin Inates da Chinagodrar da Bosso da dai sauransu. Nan ma sun ce a hukumta dukkan wanda ke da ruwa da tsaki a game da wannan lamari. Sannan kuma babban magana, Suka ce a kakkaɓe ma dosiyan kashin gillar da aka yi ma Janar Ba'are Mai Nasara. Nan ma suka ce a nuna hali irin na ba sani ba sabo, duk waɗanda ke da hannuwa dumu-dumu a game da wannan lamari a ba shari'a damar ta yi aikin da annata. Ehehe. Mu dai fatan da muke, Ubangiji Allah ya toni asirin dukkan ɗan siyasa ko sojin da ke da hannuwa dumu-dumu wajen kashin gillar da aka yi ma Janar Ibrahim Ba'are Mai Nasara, na annabi ya ce amin. Ubangiji Allah ya toni asirin duk wani soji ko wani ɗan siyasa da adda hannuwa dumu-dumu cikin harkar Uranium Gate, cikin harkar MDN Gate, cikin harkar Mangarebun Gate, cikin harkar Mambagazam Gate. Ubangiji Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka tona asirin dukkan mutanen da suka yi handama da babakere, suka yi rubda ciki da dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Sannan inda waɗanga mutane ba su kawo kallo ba, sai suka yi kamar sun mance ko kuma sun sani sun ƙi sani ne. Wajen Allah babu aikin banza, babu ilimin netar. In ka ga abu ba zunubi ne ba, to ka tabbata lada ne. Menene makomar zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya da ake ci gaba da yin garkuwa da su, garkuwa irin ta babu gaira babu dalili? In har da gaske ne waɗanga mutane da suka yi taron cin amanar ƙasa akwai gaskiya cikin lamarinsu, kaka aka yi aka rasa mutum guda ɗaya tilo da ya samu kuzarin ya yi magana cewa a kamanta gaskiya da adalci a game da lamarin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Mun yarda, mun amince, in Bazoum yana da laifi bai fi ƙarfin shari'a ba, a gabatar da shi a gaban doka ya amsa laifi daidai da nashi. Amma kaka za a yi a ce ana ci gaba da yi ma doka karan tsaye, ana karyawa inda ba gaba, har an san a tado wasu zantuttuka iri daban-daban, watakila da gaske ne suke yi ko kuma a'a sabo da yi ne, ramo gayyace da aka saba yi, ko wasu samu dama sai ya ce bari ya karya inda ba gaba, tozarta wani, ko kuma kaka al'amarin yake? Sa'an nan abin da ke gaban mamaki, kaka za a yi a ce wai waɗanda suka aiwatar da al'amuran 26 ga watan Yuli wai ba kumiya ba tsoron Allah, wai ana kuɗi da babban murya wai a yi amnestiyansu? Ku da kuka ce kun yantar da ƙasa, souveraineté da dai sauransu, amnesty ta mi za a muku? Bari tsoron kira i tsoron laifi. In har kun yarda da kanku cewar da kuka yi a hidda ma wasu zujoji da wasu ministrori immunité da wani wane ne da sauransu, ya zama na daidai suke da kowa gaban doka, me kuka shakka? Da babu ko zanin goyo ne. Wai an iya cewa a yi masu Cani amnesty, a yahe musu, sa'annan kuma a yahe ma wasu sojoji da ake ci gaba da garkuwa da su sakamakon zargin da ake musu na sun yi yunkuri na aiwatar da juyin mulki, amma ba a da kuzarin cewa me an makoma ci gaba da tsarewa ba bisa ka'ida ba da ake yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, duk da cewa babu guda ɗaya daga cikinsu da ke da kuzarin ya yarda ya amince a gabatar da Bazoum gaban shari'a, a bashi bakin magana ya kare kanshi da kanshi. Mi kuka shakka? In kuma kun isa, a yi irin abin ga nagi ne, a zo a yi procès en direct, ga Bazoum, ga Cani, ga dukkan wani wanda ake ganin cewa yana da ruwa da tsaki wajen aiwatar da dukkan wani al'amari na mai da ƙasa baya. In ma shari'a waɗanda suka kashe baran ce, in ta affaire MDN ce, in ta Mangaribin Gate ce, in ta Mambagazam Gate ce da dai sauransu, dukkan wani laifi da aka yi, mu mun yarda in dai har refondation gaskiya ce, a zo a yi shi en direct, ɗan ka taferi ta da ta wankin ɗan Kano bakin gulbi, ba sani ba sabo, kowa laifin shi ya ci shi. Ita ce refondation ta gaskiya. Amma ba ku zo ku shige cikin ɗaki kuna maganganu irin na renin wayo. Kai yanzu Cani, magana irin ta fi sabilillahi, watanni 19 ma cikin wani irin hali ka kare su? Ballantana wani yanzu ya zo ya kawo maka nesa kusa ya ce maka wai Cani kai shekara 5, in suka kare ka kare wasu shekara 5. Kana kwance cikin ɗaki Cani, ba ka iya zuwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Anya ta yiwu? Kai Cani, ba ta yiwu ba. Waɗanda suka faɗi wannan magana, wallahi su da kansu sun sani ƙarya ce, kuma kai ma ka sani ƙarya ce, abu ne wanda ba yiwuwa. Wagga da aka ɗauko Cani, ban ga abin kai kasuwa ba. In giza mai kan turuwa ne suke yi ma su kai ka su baro ka. Duk da aka samu matsala, wallahi dukkan su gaba ɗaya cewa za su yi ba su san ka ba, kuma dukkan laifin da aka aikata kai za su labta ma shi. Saboda haka in ji dole ne, ɗauka ba dole ba ce. Mu dai mun sabke nauyin da ke da kwai bisa kanmu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.